Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 14 ga watan Agustan shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Himma TV. Me yasa ake cece kuce kan sauya kundin tsarin mulkin Najeriya? Muhawara ta sake kaurewa a Najeriya game da buƙata ko rashinta ta sauya kundin tsarin mulkin ƙasar. Lamarin ya sake tasowa ne bayan buƙatar da wasu mashahuran mutane a ƙasar suka gabatarwa shugaban ƙasar Bola Tinubu a wata ziyara da suka kai masa ranar Juma'a. Tawagar ƙarƙashin jagorancin tsohon babban sakataren ƙungiyar ƙasashen rainon Ingila Commonwealth, Chief Emeka Ayochukwu, ta shawarci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin samar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar. Najeriya na amfani ne da rubutaccen kundin tsarin mulki wanda matakan sauya shi ke da tsauri. Kundin tsarin mulkin na Najeriya na 1999, wanda aka yi wa gyaran fuska, ya tanadi tsari ne na tarayya inda ya raba ƙarfin iko tsakanin matakan mulki uku, wato gwamnatin tarayya da na jiha da kuma ƙananan hukumomi. Wannan ne ya sa wasu ke ganin cewa ɗauko batun yin gyara ga kundin tsarin mulki a wannan lokaci tamkar jajibo wani aiki ne. Sai dai ɗaya daga cikin 'yan tawagar da suka gabatarwa da shugaba Tinubu da shawarar sauya kundin, Kwamar Shehu Sani, ya ce, "Mun baiwa Tinubu shawarwarin ne ganin kundin tsarin mulkin na daga cikin abubuwan da ke haifarwa da ƙasar matsala maimakon magance ta." Sai dai jim kaɗan bayan haka ne lamarin ya fara samun martani daga al'umma da kuma ƙungiyoyi. A martanin da ya mayar, ɗaya daga cikin fitattun mutane a ƙasar kuma tsohon ɗan siyasa Alhaji Tanko Yakasai ya buƙaci shugaban ƙasa ya yi taka tsantsan da shawarwarin da ƙungiyar ta bashi. Ya ce ba a bi ƙa'idojin da suka dace ba wajen gabatar da wannan shawarwari ga shugaban ƙasa. Ya Kasai ya ce akwai buƙatar tattaunawa sosai da tuntuɓa kafin ɗaukar mataki irin wannan mai muhimmanci ga ƙasa. A gefe guda kuma wasu na da ra'ayin cewa akwai matsalolin da ke addabar ƙasar wanda aka fi buƙatar mayar da hankali a kai fiye da batun sauya kundin tsarin mulkin Najeriya. To duka duka takaitattun labaran duniyar a nan sai kammala, sai ku tara zuwa safiya idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya Mai Lafiya, Yahya Mai Lafiya, Himma TV.